Mutane, musamman mu 'yan arewa, dangane da matsalolin da suke faruwa dangane da siyasa cikin gida da na waje. Kamar misali, a kwanukan baya mun yi magana game da 'yan Najeriya da Nijar su zama sun haɗa kai sun zauna lafiya da juna ko? Saboda kasantuwar muna da wani babban al'amari da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci. Wanda kuma alhamdulillah, a cikin Allah da ikonsa an samu malamai masu kishin addini da al'umma, masu tsarkakakken niyya, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kashe wannan wutan, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu malaman daga nan Najeriya suka tafi har Nijar, irin su Sheikh Kabiru Gombe, irin su Sheikh Barista Ishaq, da irin su Dr. Mansur Isa Yalwa, da ire-iren su dai daga cikin malaman Najeriya suka je sun suka yi lakca, aka yi wa'azi, wanda wannan abin da aka ya ba da fa'ida wajen kashe wannan wuta. Sannan daɗin ƙara kuma aka sake samun wasu malamai daga Nijar da suka sake shigowa Najeriya, su ma suka zo suka gabatar da lakca a jihar Kano, suka ja hankulan mutane, wanda wannan abin daga wannan lokacin zuwa yanzu ina ji kun daina jin shi a media, haka ne? To wannan kaga shi ake cewa sulhu. To amma babban abin bakin ciki, duk lokacin da ake ƙoƙarin a zauna lafiya, akwai mutanen da su kwata-kwata ba sa so a zauna lafiya. Su a cikin rashin zaman lafiyan nan ne abincinsu yake. Su in an zauna lafiya ba za su ci ba, ba za su sha ba. Kuma babu lissafin lahira a ransu ko tunanin Allah zai tambaye su da duk wani abin da suka aikata ko duk abin da aka ba su a wannan fagen, halal ne ko haram ne. Yanzu muna cikin wannan an zauna lafiya, an manta da wannan abin, kowa ya dawo ya ci gaba da sha'ani. Kawai sai wani mawaƙi yanzu ya zo ya saki waƙa. Me kuke ce mishi? Rara kuke ce mishi ko? Ya zo ya saki waƙa kawai, waƙoƙi mai cike da zan da ake turo man abin ni saboda haushi ma kawai na kasa saurare na fita. Waƙoƙi ne wanda ya yi su domin cin mutuncin shi shugaban Nijar na yanzu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran ya cuce shi. Ya kamata duk abin da za mu ringa yi mu riƙa tunawa da makomanmu. Duk abin da muke da shi wala ba mai dawama ba ne. Kafin a kai kaza mawaƙi, ai mawaƙi da yawa. Wasu suna raye ba labarin su, wasu kuma sun mutu. Kuma ka sani duk abin da kai yana nan a faifai tun daga nan duniya har lahira. Idan Allah ya baka basira, kamar yake muke faɗa, kowane irin mutum da kake ganin sa yana amfani da basirarsa ne ya taimaki al'ummarsa. Ba wai amfani da basirarsa ya gina kansa ba, shi buƙatarsa kawai ko da al'ummarsa za ta wargaje, shi kawai matsalarsa kansa ya sani. Ya faranta ma wasu su ba shi kuɗi. Wanda ba a rasa wannan ma cikin malamai akwai wanda su ma duk shegiyar ɗaranci. To yanzu irin wayannan mutanen za mu yi alfahari da su a wannan ƙasa? Muna fata mu zauna lafiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A'a, ana nan ana ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma, wani la'ananne ya taso ko ya taso from nowhere ya zo ya dinga ƙoƙarin tada fitina. Kawai dan yanzu kai dan Allah, a Nijar ba mawaka? Amma kai ka taba ji wani mawaƙin Nijar ya zo yana ɓata lokaci yana ƙoƙarin neman wani abin duniya dan kan wani rigima ya faru a Najeriya tsakanin ɗan siyasa da ɗan siyasawa ne, daga can ya bugo waƙa ya ce yana supporting wancan, bana supporting wannan. To kai a waye? Kai dan wani gari ne? Yanzu kaga yanzu siyasar sa ce ta Nijar. Akwai Bazoum, akwai Tchiani ko wanda aka hambarar da wanda yake kai ko wannan alaƙar su ce wanda yake ta ƙasa. Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting waye, me tasirin ka a can? Wace rawa za ka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana ɓata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan ƙara da fitina ba. Komai ne wai ba abin ba limit ne abin ne wai. Ya kamata ya zama duk abin da zaka yi yana da limit, kuma a riƙa yin shi da ilimi, ba da hayaniya ba. Komai namu mu da 'yan Najeriya ya zama daban kawai mala. Duk wannan hayaniya da kaga muna yi, na rantse da Allah 'yan Nijar sun fi mu kishin kasansu. Ina rantse maka ko kafara ba zai wannan rantsu, wallahi sun fi mu kishin kasansu. Sun fi mu kishin kasansu. Mu da mutum ɗaya zai je kawai saboda shi kawai ya samu buƙatar sa ya sai da al'ummarsa gaba ɗaya kawai don buƙatar shi kaɗai. Ba a ƙasar na ake wannan ba. Banga siyasa da hayaniyar da ake ta siyasa can ana yin ta. Rashin gaskiyar da ake can ana yin ta.
Danniya da zaluncin da ake can, kai ka je da taka mana. Duk wani hayaniyar da muke, wallahi tallahi mutanen nan sun fi mu kishin ƙasarsu da shugabanninsu. Amma daga mu har shugabannin namu ba mai kishin juna. Yau da za a samu shugaban ƙasa mai rai da lafiya mai ƙoƙarin kawo gyara in zai yi da gaske a Najeriya, sai an zage shi. Sai an zage shi. To so da haka kaga wannan al'amarin namu ba mu san inda za mu je ba. Lissafin mu ba ran da za mu samu zama lafiya da aminci sai ran da lissafin ya tashi daga lissafin mu na karan kan kashin kanmu ya koma lissafin makoman al'ummar mu da ƙasar mu. Allah ka ga ƙasar nan in ba irin maganin irin mashirmantan mutanen nan ba ko baya da za a ƙasar nan ta je ko ina. Irin su wanda kansu kaɗai suka sani su suka hana ƙasar tafiya ko ina. Akwai malamai a cikinsu, akwai waɗanda ɗaliban ilimi a cikinsu, ga mawaƙa, ga waye, duka kowa kan shi ya sani. Yanzu ka duba wannan fa mawaƙi ne Davido fa na ina ne, na kudu kudun nan. Saboda kishin al'ummarsa kaga abin da ya je a ƙasar waje. Kaga abin da ya je a ƙasar waje. Ba don ko saboda tunanin abin da halin da al'ummarsa suke ciki, yana duba al'ummarsa, amma banda mutanenmu. Ya kamata wannan mai wannan abin ya ji tsoron Allah. Sako ne zuwa gare shi, ji tsoron Allah. Ka daina tada mutane tarzoma, an zauna lafiya, malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Ya kamata duk abin da ya wuce ya wuce. Kar ka taso mutane da sabon liƙin da zai dame su. Haka in mutum ya ji, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kuma ba a ji ba, to in an ƙi ji ba a ki gani ba. Wannan shine saƙon mu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka ba su daman sauka haƙoƙin da suke da shi namu a kansu, ka ba mu ma daman soke haƙoƙinsu a kanmu. Sai ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu abqa. Allah ya ce kaga wanda ya bijire wa dokokina yayi sharholiyarsa, Allah ya ce ku gaya mashi bakar bushara, fa inna lahu ma'ishatan banka. Allah ya ce yana da wata rayuwa ta kunci, kunci a duniya, kunci a lahira, kunci a duniya, kunci a kabari, sannan kunci a jahannama. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, za mu tashe shi ranar kiyama yana makaho. Yana tashi in ya ga yana makaho, qala rabbi limahshartani a'ma, sai ce ya Ubangiji me yasa ka tashe ni ina makaho? Sai Allah ya ce to dalilin shine qala kazalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka fanasita, haka yi watsi da ita, wa kazalika al-yawma tun samu ma yau zami watsi da kai. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. Yau kai kana tunanin zaka kauce wa Allah kai ka zauna lafiya? Shi wanda ya bi Allah kana ganin bai san hanyar da za a yi sharholiyan ba ne ya haƙura ya bi Allah? Ya sani. Duk ya sani, amma ya haƙura da sharholiya ya zo ya bi Allah. Yau wasu abubuwan ma da zaka zo ga ana yi, da ma mutum ma zai saba wa Allah alone shi kaɗai ma kawai ya yi ta daga baya tuba, wannan mata mai sauƙi. A'a, zunubin fa bata isa ba. Zai ma riƙa yin abin ne don ya fusata masu imani. Yana ma yin abin ne don ya bakanta ma wasu rai. Wasu abubuwa da kake ganin ana yi, kai ka ɗauka cewa a'a su mutanen da suka ce ka bi Allah, kai ka ɗauka wai in ka bi Allah ka taimake su ne. Ba wani mutum da zai ce ka bi Allah wai don ka bi shi ka taimake sa, kanka kamawa. Allah ya ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Wanda ya bi hanya mai kyau, Allah ya ce kan shi ya mawa. Yo in ka ɓace ka je wuta, to hasarar waye hasara? Kai kai hasara. In ka je aljanna ribar ta waye? Me yiwuwa ma ba za mu haɗu ba, ko ba haka ba? Ka samu rahama dai, ka dace, ka dace. Amma yau za ka ga wasu abubuwan wai dan mutum an ce mishi kaza ba kyau, kaza ba kyau, malam kawai sai ya ɗauko wata sabon salo, wai dan waɗanda suka ce mai ba kyau ɗin sai ya hau ya dinga yin wasu abubuwa na rashin mutunci. Wani ma idan yan hizba sun dame shi a Kano, ko sai ya dawo Abuja ko ya tafi Lagos, kawai sai ya dawo ya dinga sake sababbin bidiyo na rashin mutunci wai dan ya bakanta ma wasu mutane rai. Allah sarki, da ka san me kake yi, ai wala da baka yi haka ba, baka bata ba kanka lokaci ba.
Kafin ka yi dubu sun yi. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakiru ma fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yasta'zun. Allah ce kafin zuwan ka kai manzon Allah, wai dan sun maka izgilanci suna tunanin kamar wani abu ne. Allah ce kafin zuwan ka sun ba annabawan da suka wuce, kuma abin da suka yi na izgilanci ga masu imani, Allah ya ce wallahi bala'in sai ya zo ya same su, su din ne suka yi hasara ba annabin ba. To kaga sai to me a ciki in ka fusata masu imani dan an ce ka bar kaza ko ka yi kaza, wannan tsiranka ce, wannan dacewanka ce. Duk abin da kake fa kana fafe ƙwaryarka ce ta gobe. Kabarin nan dai kai kadai za a saka, hisabin nan kai kadai za a yi maka, aljannan nan in shiga za ka yi ne kai ne kadai za ka shiga, in wuta ne ma kai kadai za a tura wuta. To me abin damuwa ciki? Shi yasa Allah ya gargaɗi manzan Allah kan irin wa'annan mutanen da suke abubuwa. Allah ya ce wa manzan Allah fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Yace ya kai manzan Allah, wai kana damun kanka kan mutanen nan, kaman zaka kashe kanka wai saboda ba su bi wannan shiriyar ba. To me rabu da su mana, ba su ba kansu kamawa ba. Saboda manzo Allah sadda in yi kira mutane suka ƙi yin imani yakan ji damuwa sosai. Sai Allah ya ce fala allaka baqi'un nafsaka, ai ma alayka illa albalak, ba abin da maka dora maka sace kai wa'azi. Yo mu aikin ma Najeriya ba wa'azi ba. Yanzu in wannan abin kai, idan wannan abin wasu nake mawa, in je in kwanta a gida mana ba kaina ne kadai. Ina da ayyuka da zan yi shiga aljanna da yawa ko babu? To amma ai wajibi ne, mas'uliya ne akai mu zo mu haɗu mu tsira gaba ɗaya. To wani in ka ce mishi kaza ba kyau ko kaza, akhazathu al-izzatu wal ism, Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, sai wani izza da girman kai ta kama shi. Allah ya ce ko gaya mishi makomashi jahannama ne, duk abin da yake ba zai billar da shi ba. To saboda haka wannan yana daga ciki abubuwa da ake magana akai. To sai ke cewa a nan wajen kamar yadda kai watsi da ni ma na yi watsi da kai. A nan ka shiga da ka samu mulki kai watsi da Allah, ka samu duk wasu opportunity, amma in aka ce ka lissafa abin da kai wa kanka na lahira babu shi. Ka lissafa abin da kai wa kanka addininka babu wannan lissafin. Ka je ka bibiyi shugabannin mu a yau, wallahi sai ka samu wasu kalilan ne a cikinsu wanda zaka ce ga abubuwan da addini ya amfana, amma babu wallahi. Ba wani abin da suka yi wa addinin su bare al'ummarsu. Mutum zai zo a bashi dama na shekara 4, shekara 8 ya gama a banza, ba abin da yake a cibin mai kyau. Ko masallaci ƙwaya ɗaya baya iya ginawa, ko makaranta ƙwaya ɗaya baya iya gyarawa ta addini. Haka zai tashi a tutan babu ya tafi. Wasu 'yan iska su zo su kwashe kuɗin da shi ya tara da sunan cewa ya tara wa ƙasa ne. Haka ake ba ma ba. Sanda su kuma wancan suka zo din su yi wa kansu hidima da karuwansu da 'yan iskansu, su kwashe dukiyar talakawa su salwantar da ita a inda bai dace ba. Shi kuma wannan ya ƙi kwashi dukiyar ta hanyar da ya dace ya kuma salwantar da ita, ya bi da ita ta hanyar da ya dace. To yanzu wannan mai amfana wa kansa bari al'ummarsa. To kaga wannan fa kenan. Saboda haka mu ba ruwanmu, duk wani bala'in da zai fada wa mutum za mu maka addu'a ne a sanda muka san ka amfani addini. In baka amfani addini ba Allah ya sa ta rasa da kai, na ruwan ai ba mu da hasara. Shine magana. Sai lokacin da bala'i ya zo ga jara cewa to yan arewa za a wulaƙanta, wa za a wulaƙanta? Kai ka san da ma arewa? To saboda haka a taƙaice a nan sai malam ya sake cewa sun mai yulqa Thani, yanzu an gama da wannan mai hisabin kuma na ɗaya, sannan sun mai yalqa athani sai a haɗu da mai hisabi na biyu. Fa yaqulu, sai Allah sai ya ce masa ay qul alam akrimuka, sai Allah ya ce masa ban karrama ka ba, wa usawwiduka kuma ban shugabantar da kai a doron ƙasa ba, wa uzawwijuka ban aurar da kai ba, wa usakhir laka al-khayla wal ibla, ga dawakai nan komai muka baka dan ka ci gaba da hawa, wa azraka tarsu wa tarba'u, ga abubuwa na kayan yabanya da itatuwa. Fa yaqulu bala ay rabb, sai ce Allah walai an yi haka. Fa yaqulu azananta annaka mulaqiya, amma da abin nan na baka ka taɓa lissafin cewa akwai ran da za mu haɗu in tambaye ka? Fa yaqulu la, sai ce Allah ban taɓa tsammani ba. Fa yaqulu, sai ce mishi fa inni ansaka kama nasitani, tunda ko baka taɓa sa ni a lissafin ka ba, To billahi allazi ne ma yau ba zan taɓa saka a lissafi na yi watsi da kai. Wannan mutum na biyu da za a wa hisabi kenan. Thumma yalqa athalis fa yaqulu lahu misla zalika. Haka na uku ma za a yi da shi. Fa yaqulu ya rabbi amantu yak amantu bika. To na ukun nan, na huɗu shi kuma sai ya ce ya Allah, na yi imani da kai, wa bi kitabika, Allah kuma na yi imani da littafinka, wa bi rusulika, kuma na yi imani da manzanka, wa sallaitu, na yi sallah, wa sumtu, na yi azumi, wa tasaddaqtu, na yi sadaka. Wa yuthni bi khairin mastata'a, sai ya dinga wa yuthni, sai ya yi yabo na alheri gwargwadon abin da ya yi saura. Fa yaqulu ha huna izan, sai a ce to a nan ne fa. Qala thumma yuqalu lahu al'ana nab'asu shahidna alayka. Tunda ka tabbatar da kayi, to kar ka damu, za mu nemo wanda zai ba da shaida a kanka. Dan faɗan kayan ba shi ba ne dalili. Wa yatafakkaru fi nafsihi, mutumin kawai sai ya fara lissafi a ransa, mallazi yashhadu alayya, to waye zai ba da shaida a kaina a yau? Kafin ya ritsa, kafin ya kifta ido ya buɗe, fa yuktamu ala fi, sai nemi bakinsa ya rasa, sai a toshe bakin gaba ɗaya. Wa yuqalu li fakzihi, sai a faɗa wa cinyarsa ba da labarin abin da ya faru, wa lahmihi, da naman jikinsa, wa idamihi, da kasusuwansa. In tiki, sai Allah ya ce ki yi magana. Fatan diku, sai kaga gabansa duk suna magana. Fatan diku fakhizuhu wa lahmuhu wa idamuhu bi amalihi, duk wa'innan gaban sai su haɗu su ba da labarin duk aikin da ya aikata. Wa zalika li yu'zara min nafsihi, wannan an yi haka ne domin ya tabbatar da an yanke masa uzuri daga kansa. Wa zalika almunafiqu, haka nan munafiki ma, wa zalika allazi yasqatu Allahu alaihi, haka duk wanda Allah ya fushi da shi haka zai masa. So kaga shi kuma ga tashi yadda hisabin za ta kasance. So kaga a nan da yake tabbatar da cewa za a rafa bakinsa, cikin suratul Yasin Allah ya tabbatar. Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'una. Allah ya ce ranar da za mu rufe bakunansu gaba ɗaya, sai mu ce kafafuwansu da duk gabansu su ba da labarin abin da suka yi. Allah ya ce da mun ga dama da sai mu rufe idanuwansu su tafi su siradi ba sa gani. Da mun ga dama sai mu shafa kafafuwansu ba za su yi motsawa ba, bare ma su saba mu. Amma mun baka dama ne don ka yi amfani da damar ko ta hanyar da ya dace ko ta hanyar da bai dace ba. Cikin suratul Fussilat Allah ya ƙara kawo labarin kan da ya magana cewa zai tambayi gabansa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra. Sai dinga cewa gaban nashi, me yasa kuka ba da shaida a kaina? Sai su ce ai ubangijin da yake sa komai ya magana shi ce mai magana, ai ba za mu saba dokar Allah ba saboda kai. Wa huwa khalaqakum awwala marra, ai shi Allah shi ya halicce ku tun karan fari, kuma shi yake ba da dama akan haka. To kaga wannan Allah da yake ya san dan adam akwai jayayya, wa kana al-insanu aktharu shay'in jadala, dan adam akwai jayayya, sai sa aka tanadan maka hatta gaban naka zai ba da shaidan abin da ka aikata. To yanzu malam in akwai wannan lissafin dan Allah mutum ba zai saurara ba. Sanda kake rawa da kafanka akwai wanda bai da kafa. Wace lissafi kake da shi a sanda ka saba wa Allah da kafar da kai wa Allah sabo da ita, wanda ni'ima ce mafi girma wanda wani ya rasa ta? Sanda kake kallo abin da Allah bai yadda ka kalla ba, wannan idan akwai wanda ya rasa wannan ni'imar mafi girma daga cikin ni'imominsa. Shin kai me yasa baka yi lissafin kai ka fi shi kyau ne Allah ya zare idan ka yi ban maka naka? Wace ibada ka fi shi? Kai ba za ka gane zaɓi ne na Allah ba, kai ba ka yi wa Allah abin da ya zaɓa? Sanda kake saba wa Allah da hannayenka akwai wanda ya rasa hannun, kai kuma ka samu dama da hannun, kai mai kawa Allah ya ban maka hannun, shi kuma wani laifi wa Allah ya cire mishi hannun da kai har ka samu daman saba wa Allah da hannun.
Sanda kake sauti, kake ɗaga murya, kake wa Allah duk abin da ka gara ba, kai izgili ga masu addini, kai izgili wa Qur'ani, kai duk abin da ka ga dama na saban Allah da sautinka da bakinka, akwai mutanen da bakin ma baya iya motsawa su yi magana. Kai din wace irin gwaninta kai wa Allah kai ban maka bakin shi ko wancan ya hana shi? Kai ba za ka gane lissafin ba. Yau kai da kai ne a wancan lissafin, shi a wannan lissafin, ba ka da bakin da za ka zagi addini ko ka sabi Allah, duk gabar da kake motsawa a ce yau ba sa motsi, shin wani irin lissafi kake da shi game da haka? Ba ka gane shi Allah ya maka ni'ima ne don ka bi shi da wannan gabobin naka? In Allah ya baki sura mai kyau, baka gane cewa Allah ya baki sura mai kyau don ki bi Allah? In Allah ya baka murya mai daɗi, ya baka ne don ka waƙe mutane, ka yi zamba cikin aminci, ka zazzagi kowa da waƙa ka, bai baka murya ba ne don ka yi amfani da ita domin ka rera karatun Qur'ani? In Allah ya baka sauti da hikima, Allah bai baka shi ba ne da duk wani hikiman Allah bai baka wannan ba ne dan kai amfani da shi ka amfanin kanka, ka amfani al'umma. Duk abin da kaga Allah ya yi mai kyau, ya yi shi ne dan abu mai kyau, bai yi shi dan negative ba. Da haka duk fasaha, hikima, ilimi, ƙarfin mulki duk da ka gansu nan, amfanin su shine su tsaye da adalci, su yi abin da Allah yake so, ba abin da Allah baya so ba. Kuma duk mutumin da Allah ya bashi lafiya irin wa'annan gaɓoɓin, ya baka dama a duk damar da Allah yake bawa bawa, wallahi in baka tafiyar da su kai inda Allah yake so ba, ka ci bashi ne, zaka biya Allah, wallahi zaka biya shi. Wannan alƙawari ne. Amma duk mutane da dama ba sa wannan lissafin, ba sa wannan lissafin. A sanda Allah ya ba su dama su yi abin da suka ga dama, sun ɗauka cewa damar su kaɗai Allah ya ba ma, su kaɗai ya zaba. A cikin mutane da suke garinku, mutane nawa Allah ya tsallake ya ɗauki wannan dama ka ya baka? Ai kowannen lissafin ka kalla, ya kamata ka gane cewa wato Allah ya zaɓe ka, ya kamata ka saka wa Allah da alheri, ya kamata ka saka, kar ka yi butulci, kar ka yi butulci. Wannan lissafin ya kamata ya tafi a daidai. Idan Allah ya maka ɗaukakan mutane, Allah ya maka wannan ɗaukakan ne domin ka yi amfani da shi don ya jarabce ka. Wa nabluukum bisharri, Allah ya ce wal khairi fitna. Muna jarabtan ku ne da alheri da sharri, Allah ya ce wallahi fitina ce gare ku. Muna jarabtan ku ne maga wane ne zai amfani da alheri ya tsira, wa kuma zai bi sharri ya hallaka. Amma yau an waye gari duk wanda ya samu dama, wannan daman kawai sai ya same ta, sai damar inda ka san Allah ya bashi dama ne ya tauye abin da Allah ya buƙata na hakokinsa. Lissafin haka yake tafiya. In mai mulki ne ya danna ƙanana, ya danna talakawa. In malami ne shikenan kawai bukatan shi ya tara mabiya ya bautar da su. Ba batun maganan ya dora su akan abin da zai amfani rayuwarsu da future ɗinsa mai zuwa. To kai da wannan daman, kai malam, kai Allah ya taɓa irin wannan lissafi, kai kaga Allah ya baka dama kuma ta tafi a banza, Allah bai tambaye ka game da daman ba.